Da ma shagulan gabana zan tafi. Amma mijin naki waya ya zo ɗauke ki.
Ah, to shikenan na ji. Zan kira shi ya zo ya ɗauke ni, amma idan bai zo ba zan hau a Daidaita Sahu. Kuma shikenan ku kuma sai a tai muku gori a gari a ce matarku tana hawa motan haya, kuna da manyan motoci.
Wallahi shi kenan.
Yayi ko?
Eh, hakan yayi. A to in an yi wa zai ji kunya, ni ne ko mijinki? Mijinki ne zai ji kunya, na ruwa na a ɗauki loudspeaker a yi kenan.
Wallahi har da kai, ai abokin barawo barawo ne.
Eh, na ji. A sauka
Allah ya sa.
Kuma gaya min inda gidan ke ba. Ko ba kya ƙaunata ne, malama?
Ƙauna? Wa yake batun ƙauna tun yanzu, Alhajin Allah? Ai ka bari in yadda da kai tukunna ko?
Yanzu duk haɗuwar da muke da ke a gurare daban-daban kusan wata ɗaya, a ce har yanzu baki yarda da ni ba?
Kaga, ka bar wannan batun. Za ka dawo ka ɗauke mu ko kuma ba za ka dawo ba mu nemi abun hawa?
Anyway, zan ta ɗauke ku. Ƙarfe nawa za ku abin nan za ku gama?
Kaman ƙarfe 5, amma in ka wuce ƙarfe 5 ba za ka same mu ba.
Okay. Malama, ke ba kya magana ne?
Ai ba ku gayyace ni cikin hirar taku ba. Da kun gayyace ni sai ku ji baki na.
Gaskiya ne, to afuwa. To ga wannan, ko ba yawa sai ku yi gyaran gashin ku.
Ka bar shi, muna da ya isassun kuɗi.
Allah ku karɓa mana.
A'a, mun gode.
Okay, to shikenan.
Gaskiya dai anti zai ba kya sauri.
Kin san abin ne sai a hankali wallahi, yau da gobe sai Allah.
To ai son kuɗin ki ne yawa gabaki ɗaya, kin ki ɗaukan ma'aikata, komai kin haɗa.
Kin san Allah, masu aikin nan ko kin ɗebo sai su ci su tafi gida. Ana kawo su 'yan kwanaki, watanni, sai su ci su tafi gida.
Kai watan nan. Ki dai daure ki ɗauko ni dan wallahi ko kin ɗauko masu aiki da kanki zaki dinga yi. To shikenan. To shikenan.
Yar duniya kwaɓa ba tarbiya, kaji yar duniya ta samu 'yan duniya.
Salamu alaikum. Wannan ƙofa ta ki ai sai an ci an koshi.
Wa alaikum assalam. A'a. Hanifa, ke ce da uwar ranar nan haka?
Kin ga ƙawata ce ta daddako ni, wai sai na kawo ta yanda ake wanke min kai, shine na kawo ta.
Sannin ki.
Yau sani aiki.
To, sanni da zuwa, bismillah zauna. Amma fa akwai mace ɗaya a gaban ku, sai kun bulayi.
Ba matsala, ai sai mu jira.
Yana da faɗi harshe yakan bambance tsamiya da garɗi. Rayuwa ta 'yar rako idan ta samu daɗi, to kanta ne za ya ta kumbura da faɗi.
Assalamu alaikum.
Ku bar shi. Daman baka tafi ba?
A ya za a yin tafi bayan na ga wacce nake son gani?
Ban gane wanda kake so ka gani ba, wace ce kake so ka gani?
Gata.
Malam, ya ka shigo kana namiji wurin mata? Baka san mata ba ne ba a nan gurin? Kuma kana gani duk matan aure ne ga su a gaban ka.
Ya haƙuri da Allah, ni na kawo wannan, matar abokina ne.
To sai ka faɗa mata?
A waye mun gaya mata da za ta gane ne.
Eh, tare muke.
To dan Allah ka yi haƙuri ka jira ta a waje. Idan ya so in ta gama sai ta fito ta same ka. Saboda kaga ɗin nan matan aure ne kuma duk suna cire hijabi.
To da Allah dan yi haƙuri Allah. Bai da Allah, salamu alaikum.
Kawata, kamar fa da ke yake ba.
Au, da ni kake?
Da Allah idan ba za ki damu ba, dan ba ni minti 10 na mata an tattauna.
Shikenan. Ina zuwa.
Ah, ta Hadiza. Sai kin zo kenan.
Daga haka ne.
Eh, na ji. Eh.
Barkan ki dai, sarauniyar mata.
Ni ɗin ko? To na gode.
A dama na gaya miki jini na yafi naki ƙarfi. Kin ce ba zan ganki nan kusa ba. Jiya na ganki, yau ma na ganki, kuma ina sa ran gobe ma zan sake ganin ki.
Kakka cika baki saboda wannan. Duk ƙarfin jininka, spirit ɗina ya fi naka fawa. Ni na so ka ganni, shi yasa ka ganni.